Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin tashar mai suna Mujallar Arewa TV. Faɗa ya karke a masana'antar Kano tsakanin shugaban wannan masana'anta Afakallah tare da furodusa Tijjani Assassin sakamakon hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta gabatar. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu. A farkon wannan satin ne dai gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka sanar da doka cewa sun hana duk wani jarumi a masana'antar Kannywood da ya musu fim mai alamar wuƙa ko wani kidnapping ko ƙwacen waya ko abin da ya shafi hakan gaba ɗaya. Da a masana'antar wasu suke ganin hakan ba a yi musu adalci ba, saboda ta wannan hanyar kaɗai suke iya samun abin da za su kai bakin salati. Wasu wannan acting ɗin na cire wuƙa ko na shaye-shaye ko na kidnapping da waye, iya acting ɗin suka iya, banda shi ba abin da za su yi su nemi abin da za su kai bakin salati. Suna ganin in aka yi hakan su an cutar da su. Sakamakon wannan hukunci ne da ya tayar da wani tarnaƙi a cikin masana'antar Kano tsakanin shugaban masana'antar gaba ɗaya Afakallah da wasu daga cikin jarumai wanda suke ganin su wannan shine acting nasu, kamar su furodusa Tijjani Assassin da su Dadi Hikima wato Abale da dai sauransu. Domin dai ganin bidiyon yacce ta kasance daga wannan hayaniya tasu, ka ci gaba da bibiyar mu, za mu nuna maka yacce abin da ya kasance a tsakaninsu. Ƙudurin gwamnatin Kano na ɗaukan wannan mataki, suna ganin cewa wannan fina-finai da ake yi na nuna wuƙa da dai abin da ya shafi hakan shi ne yake ɓata yara, sakamakon wannan ƙwace-ƙwacen waya da ake a zare wuƙa a ƙwaci waya, a yi kidnapping, ana samun kyasa-kyasai irin waɗannan. Suna tunanin hakan.